Duk gwamnatin nan, daga farin kaya, daga minista, daga waɗanda ke soja ko NDSS, babu wanda ya san rashin tsaron nan na banditry kamar Gwamna Matawalle. Wannan ta'addanci a arewa, Zamfara ce, Zamfara ce. Kuma duk gurɓatacciyar siyasar Zamfara ita ta kawo mana wannan masifar ta ta'addanci. Daga Zamfara ce duk suka yaɗu. Cewa ni na sani, mun shiga daji da Sheikh Ahmed Gumi, mun shiga daji jihohi guda tara, dazuzzuka, duk mun ga wayannan, yawancinsu an kashe su. Yawancinsu kafin mu shiga za mu ga malamai, za mu ga sarakuna, za mu ga arɗoɗa, za mu ga 'yan sa kai. Mu shiga daji, mu je mu ga 'yan ta'addan nan, dazuzzuka inda babu ɗan siyasan da ya taɓa zuwa, ko kuma gwamna da ya taɓa, ko kuma soja da ya taɓa zuwa. An cire Matawalle daga ƙaramin minista, wa suke son a kawo musu? President Bola Ahmed Tinubu ɗan Lagos zai je ya kawo mu ga tsiya.
To, masu bibiyan mu, yanzu wanda ya fara magana na sunan shi Professor Yusuf Usman, ɗan arewacin Najeriya ne kuma mai so ya ga Najeriya ta gyaru, kuma mai sharhin al'amuran yau da kullum. Mun tattauna da shi abubuwa da dama, tun daga batutuwan da ake na cire tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawallen Maradun, da kuma abubuwan da suka jawo matsalolin tsaro da kuma muguwar siyasar da ake bugawa a jihar Zamfara, a inda ta kai su ga wannan halin da suke ciki na matsalar tsaro. Ranka Farfesa, mu duba ɓangaren abin da ya shafi siyasar Najeriya. Ana ta cece kuce akan abin da ya shafi tsohon gwamnan jihar Zamfara ba kuma ƙaramin ministan tsaro na Najeriya. Wasu na ta cece kuce kamar yana tare da waɗanda suka shafi 'yan bindiga, wasu na cewa kamar bai aikin da ya kamata. Ban sai ka kalli cece kucen da ake akan shi ba.
Wato cece kucen yawancin shi duk siyasa ne. Ni kuma siyasar Zamfara, mummunar siyasa, siyasar hassada, ita ta kawo mana duk wannan abun. Dalilin da wanda nake gaya maka wannan, ni Katsina aka haife ni, amma a Zamfara ne makaranta, Government Secondary School Gusau na yi daga shekara 1972 zuwa 76. Saboda haka ni Gusau, Zamfara na santa sosai, kuma Gusau yadda na ɗauke ta a zuciya kamar yadda na ɗauki Katsina. Saboda haka abun yana kular da ni, abun na da ban takaici mu ga yadda siyasa ta mai da Zamfara. Saboda haka kuma ni na sani cewa wato cibiyar wannan ta'addanci a arewa Zamfara ce, Zamfara ce. Kuma duk gurɓatacciyar siyasar Zamfara ita ta kawo mana wannan masifar ta ta'addanci. Daga Zamfara ce duk suka yaɗu. Saboda haka Zamfara ce ita ce cibiyar wannan jaraba da Allah ya kawo mana ta rashin tsaro. Dalili kuma saboda gurɓatacciyar siyasa.
To, Farfesa, idan kana cewa gurɓatacciyar siyasa, an iya cewa menene gurɓatacciyar siyasa da ake a jihar Zamfara, kuma me ya kawo harkar tsaro akan abin da ya
Good. Ai ni Zamfara na yi, sai a duba a gani, ai duk Fulanin nan da mutane Zamfara duk yawancinsu fiye da kashi 80 zuwa 100 duk Fulani ne. Duk mutane da ke cikin gari da ke cikin daji duk Fulani ne. Kuma wa'annan da ake gani 'yan ta'adda, 'yan abin, ba daga wani wuri suka zo ba, daga nan suka zo. Me ya faru kafin siyasa? Ana zaune lafiya. Sannan yanzu duk ba a zaune lafiya, ana ta zudda jini. Ai mutane sai su zauna su gani, ba daga waje suka zo ba. Duk Fulanin nan da mutanen nan da 'yan sa kai da 'yan siyasan duk 'yan Zamfara ne. Me ya faru? Ba za a zauna a tunani ba? Kuma dalilin da na abin nan cewa ni na sani, mun shiga daji da Sheikh Ahmed Gumi, mun shiga daji jihohi guda tara, dazuzzuka, duk mun ga wayannan, yawancinsu an kashe su. Yawancinsu kafin mu shiga za mu ga malamai, za mu ga sarakuna, za mu ga arɗoɗa, za mu ga 'yan sa kai. Mu shiga daji, mu je mu ga 'yan ta'addan nan, dazuzzuka inda babu ɗan siyasan da ya taɓa zuwa, ko kuma gwamna da ya taɓa, ko kuma soja da ya taɓa zuwa. Mun zauna mun yi magana wannan shekara 10, shekara 5, shekara 6 kenan. Mun zo lokacin President Buhari da sojoji suka je suka yi mashi ƙarya, suka ce yaƙi za a yi, a yaƙi, a yaƙi, maimakon a zauna sulhu. To an yi yaƙi Katsina dai mu mun san cewa kafin President Muhammadu Buhari ya zo, duk hukumominmu 34 babu wani ɗan ta'adda da ake wani ɗarɗar, kuma ba mu taɓa ganin 'yan gudun hijira ba.
Amma an yi shekara 8 ana ta yaƙi da suka ce mashi yaƙi za a yi. Yanzu an ban mu Katsina ƙaramar hukuma 25 kan 34, kashi 70 na 100 a Katsina duk ana ɗarɗar 'yan bindiga bayan yaƙin da aka yi. Saboda haka aka ce mu mun sani kafin gwamnatin Matawalle ta zo Zamfara, ta hau Zamfara, duka hanyar Malumfashi, hanyar menene, hanyar Shinkafi zuwa Gusau, hanyar zuwa Anka, hanyar zuwa Bukkuyum, duk a rufe suke. Kasuwanni a rufe suke. Gusau ƙarfe 9, ƙarfe 10 duk an shige. Don saboda wannan ta'addanci. Kuma ta'addanci wanda ba Fulanin daga waje suka zo ba, Fulanin cikin gari, Fulanin cikin Zamfara ake wannan abu. Aka zo aka shiga sasanci, ana sulhu tsakaninsu. Tadda muka je mu dai duk hanyoyin nan na Shinkafi zuwa Gusau, zuwa Anka, zuwa Bukkuyum, zuwa Gumi, mun je mun kwana Gumi, kwanan mu 5 a cikin Zamfara, babu inda ba mu shiga ba. Hanyoyin nan buɗe, muna shiga daji mu ga yadda za a yi maslaha, za a samu sulhu. Me yasa yaƙi ya kawo wannan sulhu? Kuma in ka duba duk wannan abu da gwamna Matawalle ya ba shi kaɗai ya ce ba, sai da ya zo ya tuntuɓi sarakuna, sai da ya zo ya tuntuɓi malamai, sai da ya zo ya tuntuɓi 'yan shugabannin tsaro na jiha kafin ya yi wayannan abin. Saboda haka ba shi kaɗai ba. Na ji kuma ana cewa wai an sai motoci, an sai masu dussa. Wai don Allah don Annabi, in ina gwamna, ba dussa ba, ko dussa duk duniyan nan za a saya. In zai kawo tsaro, in zai hana zudda jini, zan saya. Zan buɗe baitul mali, komi za a yi, a yi ma al'umma, a yi ma 'yan sa kai ɗin, a yi ma 'yan Fulanin daji ɗin ne, a yi ma duk wanda za a yi ma, a samu zama lafiya. Sannan a zo ana cewa wai an sai motoci, an sai dussa, an sai abin nan, wannan ma rashin hankali ne. Kai ma ka san wannan siyasa ce. Ban san shiga siyasar su wanda an je kotu, an yi kaza, an yi kaza. Wannan gurɓatacciyar siyasar Zamfara ce wadda ita ta kawo mana wannan abin. Kuma wallahi na gaya ma sojoji tun da, kuma mun gaya ma NDSS lokacin, in ba a samu an gyara Zamfara, rashin tsaro a Zamfara ba, duk wani kame-kame muke a Katsina, a Sokoto, a duk nan ne tushen wannan abin. Saboda haka a ce wai gwamna Matawalle ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, abin da ya kamata a duba a gani, gwamna Matawalle duk abubuwan da ya kawo tsaro ko bai kawo ba? In bai kawo ba, ya za a yi a gyara a ci gaba?
To, abin da ya fi tara hankali ana ganin shi ne mai ƙaramin ministan tsaro a ƙasar Najeriya. Kuma jihar ta fi kowa matsalar tsaro, musamman ma kuma yankin shi na Maradun. A iya cewa ba a taɓa ganin su wani zama na musamman da shi gwamna Dauda Lawal ba na yanzu da kuma shi ministan tsaro. Kana ganin wannan abu me yake nuna, koma baya ne ko ya kamata a ajiye siyasa a fuskanci matsalar da ake fuskanta?
Ai tun da ni tun da aka fara wannan abun na ce abin takaici ne a ce wai tsakanin gwamna da minista na tsaro wai ba su jituwa, kuma kowa ya sani, kuma kowa ya sani. Kuma wannan shine nake cewa wannan gurɓatacciyar siyasa. Akwai sadda na ce, akwai sadda nake nema ma Sheikh Ahmed Gumi ya shiga tsakani a nemo sulhu. Yau Allah ya ba ku Zamfara, inda ake cewa duk siyasa, duk wannan tsaro, rashin tsaro a Zamfara yake. Allah ya ba ku wai minista, ƙaramin minista daga Zamfara. A samu a yi amfani da wannan dama, wannan lokaci, a ga yadda za a kawo zaman lafiya. A'a, amma ana ta kushe ma juna, wannan gwamna ya ce kaza, wannan dan siyasa ya ce kaza. To ina za ta kai mu? Ina za ta kai mu? Yanzu an cire gwamna, in an cire Matawalle daga ƙaramin minista, wa suke son a kawo musu? President Bola Ahmed Tinubu ɗan Lagos zai je ya kawo mu gatsiya. Sannan ku 'yan Zamfara, ku yan Arewa ku ce a wai babu shi, babu da wani ɗan Zamfara ko ɗan Sokoto. Yanzu an cire gwamna Matawalle, wa kuke son a kawo muku? Me zai ƙara muku? Duk gwamnatin nan, kuma zan faɗi, zan sake faɗi, kuma sun sani, duk gwamnatin nan daga farin kaya, daga minista, daga waɗanda ke soja ko NDSS, babu wanda ya san rashin tsaron nan na banditry kamar gwamna Matawalle.
Abin da ake gani, ana ganin kamar lokacin da aka ba tsohon gwamnan jihar Jigawa, Malam Badaru, babban minista, sai aka zo aka ce ya aje da aikin da kanshi, sai aka ɗauko ana ganin kamar ƙwararren tsohon wato hafsa hafsoshi Christopher Musa aka bashi. Kana ganin wannan naɗin da aka yi ba a yi shi da ya kamata ba?
Duk siyasa ce. Ka gane, duk siyasa ce. Wa an zo an canza, an ce Gabano Badaru bai da lafiya, ya tafi. Ok, Allah ya bashi lafiya, kuma duk inda ya je neman lafiya Allah ya bashi lafiya. Aka kawo Christopher Musa, General Christopher Musa da aka ce an saukar da shi, ba su gaya mana ko dalilin da aka saukar da shi ba. Aka sake dawo da shi. Kuma wannan shugaban kasa yana iya naɗa duk wanda yake son ya naɗa, hurumin shi ne, kundin tsarin mulki ta bashi wannan. To, General CG Musa, ka zo yanzu, me ake son ya canza? Don aikin soja daban yake da wannan minista da aka baka. Wannan minista da aka baka, ka shigo siyasa tsundum tsundum, kuma an ganka duk wanda kaga ya shigo siyasa an bashi minista, 'yan siyasa za su ce, shin wai me wannan minista zai iya kawo mani? Kuma wannan shugaban ƙasa namu shi 2027 kawai yake kallo. Me wannan minista zai iya kawo mani in ci 2027? Balle kuma yanzu an zo a farraka arewa da addini. Saboda haka wannan minista in na kawo shi, me zai kawo mani? Ko mun ki ko mun so, Janar CG Musa zai kawo mashi, sojoji za su ga an kawo nasu. Sannan Kiristocin arewa wanda shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yake son ya ciwo ƙuri'arsu 2027. Duk lissafin fa President Bola Ahmed Tinubu 2027 ne, ba wai wani Najeriya ba ne ko Allah da Annabi. Saboda haka me General CG Musa zai iya kawo mani? Zai iya kawo mani sojoji su ga cewa yanzu an kawo nasu. Zai iya kawo mani Kiristocin arewa yanzu za su nuna cewa an kawo nasu. Kuma America da suke tsangwama shi suna cewa wannan Muslim Muslim da kuka yi, kun hana Kiristoci su shigo abin nan, yanzu ga Kirista ya shigo. Sannan wannan Muslim Muslim tun da farko da muka ce yaudara ce, an yaudari musulmai ne kawai don an ci zaɓe. Yanzu Kiristoci suna cewa a su ma fa dole a kawo nasu. Kuma Trump da suke cewa da ake zuwa ana mashi ƙarya cewa wai a arewa ana kashe Kiristoci, to yanzu to kuma duk wannan abin jama'a Najeriya su duba su gani, duk siyasa ce, ba don Allah da Annabi ba ne, ba don son al'umma ba ce. Shi kawai ya nemi siyasa shi ta 2027. Na yi fira shekaran jiya da wata kafa ta labarai. Abinda na faɗi na ce General CG Musa babu wani wanda ke shakka soja ne, kuma ya gwada ƙwarewar shi ta soja, kuma muna daraja shi lokacin da yake soja. Yanzu ya cire kayan soja ya shigo siyasa. Saboda haka ni shawara ta gare shi cewa kada ya yarda 'yan siyasa su ɓata mashi suna, sunan nan da ya yi da soja shekara fiye da 30 da ya soja. 'Yan siyasa za zo su yi amfani da shi kan su nemi su ɓata shi. Saboda haka ya buɗe idon shi, ya shigo siyasa ne. Inda ba mu suka shi don muna daraja wannan uniform ɗin shi, don muna daraja aikin da yake, yanzu ya shigo siyasa. Za mu soke shi, za mu gaya mashi abin da bai kamata suke yi ba. Kuma shawara guda ɗaya da na sake gaya mashi, ya zauna da shugaban ƙasa ya gaya mashi cewa wannan yaƙin na 'yan ta'adda wallahi tallahi ba aikin soja ba ne kawai. Duk ƙasa babu inda za a samu zaman lafiya in akwai wannan zalunci da shugabanni ke yi. Shugabanni daga jihohi, gwamnonin nan, yanzu a ce wai duk arewa makarantun rufe suke, ga talauci, ga yunwa sun kawo mana, kuma ana ba su kuɗi ninkin ba ninkin. Ina za ka samu zaman lafiya wannan? Saboda haka babu wani soja da zai maganin yunwa. Babu wani ƙarfin soja ko Tucano jet da zai maganin zalunci.
Da zai maganin zalunci, yunwa, fatara da ƙwayoyi da aka kawo mana da bindigogi da ke shigowa. Saboda haka duk wannan abun ya je ya zauna da shugaban ƙasa, ya gaya ma shugaban ƙasa, ya mai girma shugaban ƙasa, wannan ba aikin soja ba ne kawai. Ku nemi ku gyara wa'annan, ku gyara talauci, ku gyara yunwa da kuke kawa, ku samo ma yara aiki, a tabbatar cewa gwamnoni suna aikin su, a tabbatar cewa zamantakewa tsakanin al'umma, balle na Kiristoci da Musulmai a arewa, an tabbata cewa an ɗinke wannan abun. Shi yasa muke shigowa kuma muna magana, kuma za mu ci gaba da magana.
To al'umma dai kun dai ji da muka zanta da wato Farfesa Usman Yusuf a inda ya fashin baki akan abubuwan da suka shafi arewacin Najeriya ma da ƙasa baki ɗaya. Muna fatar abin da aka ji za a yi amfani da shi. Al'umma dai duk wani mai wani labari da kuma abin da yake so a sanar ma al'umma zai iya tuntuɓar mu domin mu zo mu ga yadda abin ya faru. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.